بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام الأتمان الأكملان على خير خلق الله نبينا محمد وعلى آله وصحبه ومن والاه وبعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. 8 ga watan 7 shekara ta 1437 hijiriya, wanda ya dace da 15 ga watan 4 shekara ta 2016 a lissafin Turawa. Darasi na 60 a cikin wannan littafi mai albarka na Ashama'il Muhammadiyya na Imamu Tirmizi, Allah ya masa rahama. Idan ba ku manta ba, muna babin da ke magana ne akan wafatin Nabi sallallahu alaihi wasallama, babi na 54, babin da ke bayani dangane da hakikanin labari da ya faru akan mutuwar Annabi alaihi salatu wassalam. Za mu tashi hadisin Qutayba. قال حدثنا قتيبة قال حدثنا الليث عن ابن الهادي عن موسى بن سرجس عن القاسم بن محمد عن عائشة أنها قالت: رأيت رسول الله صلى الله عليه وسلم وهو بالموت وعنده قدح فيه ماء، وهو يدخل يده في القدح ثم يمسح وجهه بالماء ثم يقول: اللهم أعني على منكرات، أو قال على سكرات الموت. Aisha take cewa na ga Annabi alaihi salatu wassalam a lokacin da zai rasu, shine wa bil maut. A hannunsa akwai wani ƙwarya ko wani kwano ko mazubi, shine qada fihi ma. Abinda ake nufi da alqada shine abinda ake zuba ruwa, mazubin ruwa, kuma ana shan ruwa a ciki, kamar kwanon ruwa ko ƙwaryar ruwa. Tace da idona na gan shi, wa huwa yudkhilu yadahu fil qadahi, sai ya tsoma hannunsa a cikin wannan ƙwarya ko kwano na ruwa, hannun ya jiƙa ya sanyi, sai ya ɗebo ruwa, thumma yamsahu wajhahu bil ma, sannan ya shafe fuskarsa da wannan ruwa saboda tsananin zazzaɓi. Ya shiga cikin wani mawuyacin hali da yake da buƙatar sauƙin zazzaɓin ta yadda sai ya zuba kansa ruwa. Ta ce kuma na ji yana yin addu'a, yana ta maimaitawa la ilaha illallah, la ilaha illallah, sannan kuma yana cewa inna lil mauti sakarat. Waɗannan su ne kalmomin da Annabi aka ruwaito ya cika da su. A fili kuma aka je na faɗa la ilaha illallah, la ilaha illallah. Zanzabin ya yi tsanani, ciwon ya kai, la ilaha illallah, la ilaha illallah. Shi ma kenan a matsayinsa na manzan Allah sallallahu alaihi wa sallama yana ta kiran Allah lokacin zai bar duniya. Shi ma yana nuna muhimmancin ka yi ƙoƙari ka saba da ambaton Allah yayin da duk wani ciwo ya same ka. Kakka yadda kai sakaci, ka saki jiki cewa a ai ba yanzu zaka mutu ba, ai zaka tashi. Da yawa akwai wanda sun saki jiki, ciwo bai kai ciwo ba, sun ɗauka za su miƙe, kuma wallahi ba su miƙe ba. Ko yaya ka ji wani abu, kawai ka ɗauka cewa lokacin ne ya yi. Inda akwai masu tafiya ba ciwo ma. Yana cewa lalle mutuwa tana da ɗaci, lalle mutuwa tana da tsanani, lalle mutuwa tana da raɗaɗi, shine inna lil mauti sakarat. Sannan ya ɗaga hannunsa sama yana roƙon Allah, yana fi rafiqil a'la, Allah ka haɗa ni da abokanan zama maɗaukaka managarta.
Ar-rafiqil a'la, mala'iku kenan da annabawa da manzanni. Allahumma inni ala munkarat, ya Allah ka taimake ni, ka ƙara agaza mun a bisa wato wannan tsanani, shine shada'id ko gamaratil maut. Munkarat ko gamaratil maut tana nufin shiddatul maut, ka taimake ni akan tsananin mutuwa. Jama'a, mutuwa tana da tsanani fa, mutuwa tana da tsanani, mutuwa tana da raɗaɗi, mutuwa tana da wahala, mutuwa tana da ɗaci a baka da ciwo. Shine abin da ya kamata mu fahimta a cikin wannan hadisin. Kuma kar ku manta, wannan annabi kenan alaihi salatu wassalam. Abin da yasa ba za a fahimta ba, ba a mutuwa a dawo ne. Da a ce ana mutuwa a dawo, mamata suna ba da labarin tsananin da suka fuskanta a lokacin mutuwa, to da ba labarin da ba haka ba ne. To duk mutum ya sha wahala zai wuce ne, da ya sha wahala zai wuce. To sai mu riƙe wannan addu'ar, Allahumma a inni ala munkarat ko sakaratul maut. Ka yawaita yi, wanda Allah ya bashi dace zai ta faɗa, wanda kuma bai dace ba sai dai ya ƙarasa da ihu, wayyo wayyo Allah, wayyo wayyo wayyo, haka zai ta wayyo, ciwo ciwo, wayyo, danne mun nan, riƙe mun nan, wayyo, haka zai ta wayyo wayyo nan har ya mutu. Lesh, saboda lokacin yana raye ya samu dama, bai je makaranta ba, bai je inda za a koya masa addu'ar da ake yi in an ga alamar mutuwa ba, bai ɗauke sauraron wa'azi wani kayan gabar ba. To shi yasa kuma dama malamai suna cewa yanda kake haka zaka cika. Allah ka ba mu kyakkyawan cikawa. Wani hadisin Imam Tirmizi ya kawo shi a cikin Tirmizi da wannan littafin. A wannan isnadin akwai jahala ta Musa bin Sarjis ɗin nan, sai dai riwaya ta zo irinta ingantacciya a cikin Sahih Bukhari da ta ƙarfafa wannan ta hanyar Zakwan Maula Aisha, ya ce tana cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama a gabanta lokacin da zai cika, ga wani kwano rakawa ko ulba yana ɗauke da ruwa, yana shigar da hannunsa yana shafan fuskarsa, yana cewa la ilaha illallah inna lil mauti sakarat, da kalmar shahada annabi alaihi salatu wassalam ya cika. Ya daga hannunsa sama yana fi rafiqil a'la. Jama'a, hannunsa yana haka yana fi rafiqil a'la, fi rafiqil a'la, kawai sai aka ga hannun ya faɗi, ya yi kar kawai ran ya tafi. Tunda lokacin yana da rai hannun a tsaye, yana fi rafiqil a'la, la ilaha illallah inna lil mauti sakarat, kawai sai aka hannun ya kwanta, ya yi ƙasa, ya yi ƙasa, ya yi ƙasa, ya faɗi, rai ya tafi kenan. Wannan abin a hannun na na Aisha, annabi yana hannun na na Aisha abin ya faru. To kaga akwai buƙatar ka yi ƙoƙari, ka yi addu'a, ka samu kyakkyawar cikawa kuma da kalmar shahada. Min alamati husnil khatima, yana daga cikin alamar kyakkyawan cikawa, cika da kalmar shahada. Allah ka ba mu ita, Allah ka azurta mu, Allah ka sa muna da rabo. Ya Allah, idan za ka ɗauki ranmu ka azurta mu da furta wannan kalma ta la ilaha illallah, kuma samu sauƙi. قال حدثنا الحسن بن الصباح البزار قال حدثنا مبشر بن إسماعيل عن عبد الرحمن بن العلاء عن أبيه عن ابن عمر عن عائشة قالت: لا أغبط أحدا بهون موت بعد الذي رأيت من شدة موت رسول الله صلى الله عليه وسلم. الله أكبر. Nana Aisha take cewa Bayan wahalar da na gani ta mutuwa a tare da Annabi sallallahu alaihi wasallam, ban taba burin ina yi gibda dan na ga mutum ya samu saukin mutuwa, dan daga baya na ga wani an zo za a ɗauki ransa ya samu sauƙi, ban taba yi masa gibda, ma'ana in ji ina ma ni ne ba, bayan irin abin da na ga Annabi ya sha wahala. Ta ce a matsayin Annabi kansa sai da ya zo yana la ilaha illallah inna lil mauti sakarat. A matsayin Annabi da kansa sai da ya ɗauki hannunsa yana sawa a cikin kwano na ruwa, yana ɗiba yana watsawa a fuskarsa, yana watsawa a jikinsa don ya samu sauƙin tsananin zazzaɓi. Kuma sai na ga wani ya zo mutuwa ya same ta da sauƙi, ta ce wannan ni bai dame ni ba. Ta ga manzon Allah fil alami wa ta'abi, saboda in ma wani ya samu sauƙi to Annabi ya samu abin da ya fi nashi. Shiddatun, tsanani, wa waj'un shadid, da ciwon matsananci. Shine afdalu ibadillah wa khairu ma khalaqa Allah, mafifici a cikin bayin Allah kuma shine mafi alherin duk abin da Allah ya halitta a duniya, babu ya Annabi alaihi salatu wassalam. Wannan hadisin Imam Tirmidhi ya kashi a cikin Tirmidhi bayan nan din hadisi na 979, amma isnadinsa akwai wato jahala ta Abdurrahman ibn al-Ala, an ce majhul ne, sai dai akwai wata riwaya ingantacce a cikin Bukhari wanda za ta shaida wannan kuma ta ƙarfafa wannan riwaya wanda na Aisha ta ruwaito. Matan Nabi sallallahu alaihi wasallam wa innahu labaina haqinati wa dha qinati fala akrahu shiddatal maut li ahadin abadan ba'da nabi. Tace ba Annabi ya rasu a hannuna, tsakanin hannuna da kirjina. Tace wallahi bana jiya wani tsoron wahalar mutuwa bayan abin da na gani ga Annabi. To Annabi ma ya sha wahala, akwai wani wanda za a ce ba zai sha wahala ba, sai dai sauƙi, sai dai sauƙi, sai dai sauƙi. Akwai wahala kan, sai dai kowa ya kimtsa mata. Wani zai ce to me yasa Annabi abun ya zamanto mai tsanani a kansa? Na'am, saboda shi manzon Allah, Allah ya rubuta masa cewa duk abin da zai same shi na rashin lafiya ko wani ciwo da zai iya samun sa ko sakaratul mauti, to yana da lada biyu. Shi Annabi yana da lada biyu, kamar yadda ya zo a cikin Sahih Bukhari. Abdullahi dan Mas'ud, Allah ya ji kansa rahama, yake cewa ya shiga wurin Annabi alaihi salatu wassalam wa huwa yu'aku wa'akan shadida. Na shiga wurin manzon Allah yana cikin wani tsananin zazzaɓi mai zafi. Abdullahi dan Mas'ud yake cewa innaka latu'aku wa'akan shadidan. Yanzu ya Annabi, daman kana yin wannan zazzaɓi mai radadi haka, zazzaɓi mai tsanani haka? Qultu, ya ce inna dhalika bi anna laka ajraini. Abdullahi dan Mas'ud ya ce a kenan wannan yana nuna tunda kana naka yafi na kowa tsanani, kana da lada kala biyu kenan. Annabi ya ce ajal, ƙwarai kuwa, ma min muslimin, babu wani mutum musulmi a duniya, yusibuhu adan, wani abu na cuta ya same shi. Alhamdulillah, duk ciwo, duk cuta, duk raɗaɗi, duk rashin lafiya, duk kwanciya, kai Annabi ya ce ko kaya ka taka, in dai kai mutum musulmi ne, yusibuhu adan illa hatta Allahu anhu khatayahu. Allahu akbar. Face sa dalilin wannan ciwo ko ta dalilin wannan gulando ko ta dalilin wannan hadari ko ta dalilin wannan kwanciya da kai a asibiti, in dai kai musulmi ne, to face sai Allah ya kankare maka wato zunubinka, kamata hatu waraqu shajari, kamar yadda ka san Ganyen bishiya yana bushewa ya ɗige ya zube gaba ɗaya, kaga bishiya babu ganye ko ɗaya a jikinta. Haka Allah ke wasu bayinsa idan ya ɗora musu ciwo da cuta. Kaga a wannan albishir ne ga muminai, albishir ne ga musulmai. Zafin ciwo, wahalar ciwo ba hasara ba ne. Zafin ciwo, wahalar ciwo ba shi ke nuna cewa mutum ya shiga uku ba. Wallahi malam, wani lokacin da ka mutu ba kai ciwo ba, sai dai mutuwar shahada ne a kashe ka baka sani ba. To gwanda kafin ka mutu Allah ya maka wasu alamu, ka ɗan yi jinya ko yaya, sati ɗaya, sati biyu, wata ɗaya, wata biyu, shekara ɗaya. Wani malam sai a ɗora mai shekara 30. Allah yana ta sa ana ɗebe zunubin, ana ɗebe zunubin, ana ɗebe zunubin, ana iyali ana ta surutu, ya ƙi warkewa, wahalar ta isa, mu ne wannan ciwo ba mu san ina asalinsa ba. Shi ko Rabbul Izzati ya san me yasa ya bashi a cikin ciwon, bai kashe shi ba har yanzu. Wala Allah wannan bawan yana da wani laifi a wajen Ubangiji da Allah baya so ya mutu ya gamu da shi da wannan laifi. Tun a duniya sai a wanke shi. Akram kallah, kar ka taba da na sani dan babanka ya dogo jinya kafin ya mutu. Kar ka taba shiga damuwa dan iyalinka ta yi jinya kafin ta mutu. Akwai bayin Allah da Allah yana girmama su, kafin ya ɗauki ransu sai ya ɗora musu ciwo don ya kankare musu zunubin su, kamar yadda wannan hadisi ne Imam Bukhari ya tabbatar. Ya Allah, ka ba mu ikon samun cikakken imani da sakankancewa da yaƙini akan ainihin wato dukkan wani abu da zaka ɗora mana na damuwa. Wannan yake nuna cewa duk wanda yake yawan yin laulayi, in dai musulmi ne, wanda yake yawan ciwo da rashin lafiya, yau asibiti gobe magani, to ya fi ka samun kankarar zunubi a wajen Allah. Tunda dai in dai ka yi ciwo to akwai kankarar zunubi, in ba ka yi ba fa babu, sai dai ta wata hanyar ko ta istighfari in ka yi. Shi ko nan automatically da ciwo ya same ka to kana samun kankarar zunubi. Shi sa mun karanta wasu bayin Allah salaf, magabata na ƙwarai, mala idan mutum ya daɗe bai ciwo ba sai ya tashi yana sallah yana, ya Ubangiji, mai na maka baka jarrabe ni ba? Kaga dai ba neman ciwo ake ba, amma ku sani mumini insha Allah ciwo kamar taki ne a gare shi. Kaga taki a ido, a hannun ka sa shi yana da zafi. In aka sa shi a jikin shuka, in ma ba a yi ruwa ba sai ya ƙone shuka saboda zafinsa. Amma ya kaga idan ruwa ya zuba a kansa sai ta ƙara lafiya. Allah ka ba mu kyakkyawan cikawa. قال حدثنا أبو كريب محمد بن العلاء قال حدثنا أبو معاوية عن عبد الرحمن بن أبي بكر وهو ابن المليكي عن ابن أبي مليكة عن عائشة رضي الله عنها قالت: لما قبض رسول الله صلى الله عليه وسلم اختلفوا في دفنه. Yayin da aka ɗauki ran Annabi alaihi salatu wassalam, sun yi saɓani a kan binne shi. A ina za a binne shi? Faƙala Abubakarin: sami'tu min rasulillahi sallallahu alaihi wasallama shay'an ma nasituhu. Ni kam na ji daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama wani abin da ban manta shi ba. Qala, ya ce, ma qabada Allahu nabiyyan illa fil mawdi'i alladhi yuhibbu an yudfana fi. Allah bai taɓa ɗaukar ran wani annabi ba face sai ya ɗauki ransa a wurin da yake so a binne shi. In kaga Allah ya ɗauki ran annabi, to a wurin Allah yake so a binne wannan annabin, ko a ina ne, ko akan hanya ne, sai dai wannan hanya ta tashi, inda ya rasu a nan za a tona rami a binne shi. Ya ce to annabi ya faɗi wannan, tunda ko Allah ya ɗauki ransa a ɗakin Aisha, to wannan yana nuna cewa Allah yana so a binne annabi ne a ɗakin Aisha. Ya ce idfinuhu fi mawdi'i firashi, Binne shi a wajen shimfidarsa, a kan shimfidarsa ya rasu Annabi alaihi salatu wassalam. Hadisi ne sahihi bi shawahid. Kenan kun ga a yanzu inda kabarin Annabi yake, to nan ne makwancinsa. Kamar na so ku gane wani abu guda, wannan hususiyar ta Annabi ne. Maganar inda mutum ya mutu a binne shi a wurin, wannan ta shafi Annabi ne. Kada wani malami ko wani waliyi ko wani shehi ko wani akramakallah ko wani basarake a ce wai a ɗakinsa inda ya mutu a nan za a binne shi. A'a, ku kai shi makabarta cikin musulmi, ku je ku sa shi a can, ya ma rinka samun addu'a in an shiga ziyara. Amma yanzu al'amarin ba haka mutane suke yi ba. Idan malami ya shahara, musamman malamin bid'a, ka san shi sharrin dan bid'a abu yake da ka ba aya ba hadisi, ra'ayi tsagwaro kawai, yanda suka ga dama haka suke kawai. Ita sharrin bid'a kenan, ba a tuntuɓar nassi kafin a yi. So malami sai ya mutu, saboda matsayinsa sai a tona rami a inda yake, a ɗakinsa, a turakarsa, sai a mai da wurin ya zama mazar, wurin ziyara. Haka wani malami ya mutu a wani ƙauye can, wani gari. Babban malami ne, shehi irin na shehi dai kawai, ba sai na bayani ba, kun san shehi. Wallahi mutumin nan malam da ya mutu, malam a inda yake, ina so ku rinka fahimtar yadda mutanen nan suke ɗaukan malamansu, kuma a yi haƙuri a faɗi gaskiya, a yi bayani, kar mutum ya ji zafi. Waɗannan mutanen da kuke tsarkakewa, kuke ƙaddasawa, 'yan adam ne, iri ɗaya suke da sauran mutane, sai dai Allah ya fifita su da ilimi, wanda kuma Allahu alamu ya karɓi ilimin ko bai karɓa ba. A shimfidarsa inda ya mutu wannan gurin nan suka kwantar da suka tona ramu cikin ɗaki da tayil da komai da gado da waye da komai, turakarsa nan aka tona rami aka binne shi. Ana za a je makaranta ka ce a'a, a nan za a binne shi. Nan suka tona rami suka binne shi a cikin tsakiyar gidansa. Almajirai kuma suka zo cikin hidima, aka gyara guri, aka abin nan, aka kawo wurin abun shan ruwa da randa da mai kafin a zo. Kawai wurin sai zama wurin ziyara. Da an zo ta ajiya ce a shiga a gaida shehi, a shiga a yi ziyara. Billahi lazimu malam, wani dan garin ya zo bugo yana ta faɗa yana gaya na ce to ya zan yi, zan tashi in tafi garin kunje in tone kabarin ne? Kai ma da kake dan garin ba ku iya hanawa ba, sai muna da malam bai kamata a ƙyale wannan ba. Na ce to ya za ka yi malam? Idan mutum ya zo ta'aziyya sai a ce ya shiga ya yi addu'a. Ka ji, ya shiga ya yi addu'a, ba wai ya shiga ya masa addu'a ba. Kun san akwai bambanci fa. Shiga ka masa addu'a daban, shiga ka yi addu'a daban. To duk kabarin shehunan nan da waliyan nan manya-manya, abinda ake cewa shiga ka yi addu'a. Mun je Sokoto ziyara, muka ce bari mu je hubbarin Shehu, ko ba haka ba ne? Mun je mu ga ya ake. Muna shiga aka ce na farko dai ku shiga da takalmin ku, ku cire takalmin ku. Muka cire, ka shiga muna duddubawa dai, muna yi masa addu'a, muna roƙon masa Allah, Allah ya yafe mashi. To sai masu kula da gurin suka ga mun fita kawai da wuri, suka ce a'a, ku yi addu'a, ai nan gurin in an yi addu'a Allah yana karɓa, ku yi addu'a. A'a, ku koma ku yi addu'a. Mu yi addu'a ba kuma mu masa addu'a ba, dan shi kan ai shi dan aljanna ne, shi ai yafaffe ne ai, su a wurin sa ai an yafe masa ai. Wannan shine taqdisul ashkhas, a ɗauki mutum guda a tsarkake shi, A zo a rinka yin abin da bai dace ba. Kaga har kabarin annabi ce aka yi a sunna ka shiga kai masa addu'a, kai salati, ko ba ka ba ne? Har kabarin manzon Allah ba a ce ka je gindin kabarin annabi ka roki haihuwa, ko ka je gindin kabarin manzon Allah ka nemi jari, ko ka je gindin kabarin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ka nemi cin nasara akan siyasarka ko kaza ɗinka ba. Cewa aka yi ka je ka yi masa addu'a, ka yi mai salati, ka yi masa sallama, ka yi masa salati. Allahumma salli ala Muhammadin ba yi mai addu'a ba ne? To dan me yasa za a zo ana bautar da mu a ce dan Allah ya ɗauki ran wani malami da waye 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 da sauransu, a zo abin nan a je a yi addu'a a kabarin shi? To gane wani abu da malamai suke faɗa. Shi kabari, duk wanda ya je kabari ya ɗaga hannu ya yi addu'a ya roƙi wata buƙata ta duniya a kabarin wani ko a makabarta ma gaba ɗaya, to ya zo da babbar bid'a. Ka ji ɗaya? Kawai ka je ka faɗi buƙatunka a kabarin kawai. Duk wanda kuma ya zo makabarta ko kabarin wani malami ko wani babban bawan Allah da ake zato, dan abin zato ne, sai ya ɗaga hannu ya roƙi kabarin, ya roƙi mai kabarin, ya ce mai kabarin ya masa kaza, ya masa kaza, to wannan ya yi shirka. Shirka ne roƙon wani na kabari, kowa shi, ko annabi ne yake kwance a kabari, in ka daga hannu ka roƙi annabin ka yi shirka. Dan ba a roƙon wani ba Allah ba. Haka ka ƙare rayuwarka kana iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, kai kai kadai muke bautawa ya Allah, kuma kai kai kadai muke neman taimakon sa ya Rab. Addu'a ibada, addu'a ibada ce. So ba a roƙon Allah buƙatu na duniya a kabari, saboda wai alfarmar wannan kabarin. Ka gane, wai ai za a je ai addu'an ne saboda matsayin wannan kabarin ya kai ga in an roƙa Allah ya karɓa, to ba a yi. Ko kuma shi kabarin ya kai ga shi din a daga hannu a roƙe shi, to wannan shi bala'i kenan. To suna nan yanzu kabarurruka da yawa, idan an je sai a ce ka je ka kira su ka roƙi, har sunan su ake kira. A ga mutum mawaƙi, waƙa fa yake gaba ɗaya, ya shahara mawaƙi ne, waƙa yake ya mutu. Amma garin nan saboda munafurci da bid'a ta bala'i, mawaƙi a mai da shi waliyin Allah, ai wali ne. Ana har yanzu ɗin nan, har yau har gobe, ana zuwa, mutane suna zuwa ziyara gindin kabarin wannan mawaƙin, suna roƙon mawaƙin. Wallahi tallahi, malamai ku ji tsoron Allah, ku gaya wa mutane gaskiya kafin kuma ku zo ku kwanta a ɗora muku tukwane a kanku, mutum ya je ya amsa tambayoyi na tashin hankali. Wallahi duk malamin da yake ɗora mutane akan shirka ya shiga uku. Shi wanda ya shirkan ya shiga uku, wanda aka ɗora shi akan shirkan, wanda ya ɗora wani akan shirkan shi ma ya shiga uku. Abu akwai ciwo ƙwarai da gaske. Kuma iya gajeren tunani, yanzu mutumin da yake kwance a kabari ka je ka ce wai ya baka? Ka duba kabari ba, kai yanzu mutum yana da dama zai bari a sashi a wannan ramin? A yi mana bayani wacce irin walittaka ce wannan. Dan me yasa shi waliyin ya bari, me yasa malamin ya bari aka sashi a ramin, me yasa? In dai har za a je a roƙe shi yana kwance, yaya aka yi ya bari aka yi masa tsirara? Yaya aka yi ya bari aka sa masa wannan farin kyalle wanda ya fi kowane kyalle a raha? Yaya aka bari ya sa shi aka sa shi a ɗaɗɗaure a matse a kishin gide? Me yasa bai bari aka yi masa wurin da zai miƙe kafa ya juyi ba a makaifa? Me yasa bari aka ɗora masa tukwane? Me yasa ba a sa masa wutar lantarki ba? Me yasa ba a sa masa inji generator ba? Me yasa ba a sa masa katifa ba? Ba shi dan gata ma ne? Ka je ka buɗe shi duk walittakansa, ka buɗe shi bayan kwana uku gani, wari sai ya kusan halakar da kai, tsutsa kawai za ka gani. Jama'a don Allah ku tsaya ku duba kabari yanda yake.
Musamman yanzu duka ake cikin zafin nan, ku rinka tunawa da rayuwar kabari a zafin nan. Wallahi tallahi, wallahi ga gidajenmu sun gagare mu zama. Kana gidanka ka kwana kana da mafici, kana fankan ma bata baka iska, ka ta wanka da daddare sai ka ce mai abin nan. Allah Allah kake ka ji an kira asuba ka dan fito masallaci ka sha iska. Yasa yanzu da wuri ake cika masallaci, kowa ya gaji ƙwarai, dan adam kenan. An dahu a gidan, an dahu nan da nan. To ka duba wannan rayuwar a gidajenmu da ɗakunanmu da wuta da fanka ko da maficinmu, ko muna da damar mu zo ƙofar gida. Ƙasar da kai shimfiɗa ma a kanta ka kwanta a kanta wani tiriri take fitarwa. Billahi lazimu tsakar gidanka ba za ka iya kwanciya ba, ka yi kwanciyar waje sai ka yi ni ka sa mata suna zuba maka ruwa, Ustaz, kafin ka dan samu sanyin wurin. Ku tuna wannan. To ku tuna yan uwanmu da suke kwance a cikin kabari. Har mutum ya samu dama wai ya zo ya miƙe kafa wai a duniya, wai yayi abin da ya ga dama, ka faɗi magana da ka ga dama, ka yi mu'amala da ka ga dama, ka yi surutun da ka ga dama, baka tunanin wataƙila kwanakinka sun kusa karewa. Ka tuna dan Allah malam yan uwanmu da suke kwance a cikin kabarin nan, dan Allah yaya suke ji? Wala mota ce jiya na aje na tashi zan shiga da rana ne na zo zan shiga wani tiriri, ni kaina sai da na tausaya kaina na ce hasbunallah wa ni'mal wakil. Wannan fa a mota, a mota, a mota da zaka iya kunna AC ma ka ji zafi, Ustaz, zafi. Wani ruwa na ajiye na roba, ruwa mai sanyi, wallahi malam kafin na je na dawo don ɗauke shi, Lipton kawai zaka sa masa, kana ɗora masa Lipton zai ɗauka wallahi. Kuma ka bayar a ce shayi ka sha sosai. Zafi. Ku ji annabi yana cewa idza ishtadda al-harru, idan aka samu tsananin zafin rana, fa abridu bis sala, ku sanyaya sallah. Mana inda kuna yin sallah ƙarfe 1 lokacin ba zafin rana, idan rana ta fara yin zafi kuma da ita 1:30 ko 2 ma. Fa inna shiddatal harri min faihi jahannam, lallai tsananin zafin nan da kuke ji, wannan kyakkyawan misali kenan, tsananin zafi da kuke ji yanzu yana daga cikin numfashin jahannama. Wutar jahannama ne in ta zuƙi numfashi ta furzar ya shiga duniya sai ka ji ko ina zafi. Wannan jahannaman da ake cewa a guje ta, numfashinta ma ya hana ka sakat. Numfashi ina ga ita, Ustaz. Ta yanzu wannan wurin akram kallah, waye zai yadda da san ra'ayinsa a ɗauke shi a afka shi a wannan wurin a tura masa ƙasa? Wani bawan Allah yake cewa tab, ya ce ai wallahi duk mutumin da aka tona rami aka sa shi aka binne shi, mamatan mun nan da kake gani, duk wanda aka sa shi a ramin nan aka binne shi, in ka zo kwana ɗaya ya 24 hours ya isa ya riɓe, duk abin da ka taba a jikinsa sai dai rinka zubewa kawai. Sai bayan Allah da Allah yake warewa, akwai wanda ƙasa ba ta cin jikinsu. Kafarka in kana so ka gwada, gwada ki bare gwadu ba, ka tona rami kafarka ka sa ta rabin kafarka ka sa ta a rami ka binne, ka jira zuwa gobe, wannan wurin ya zama condemn, duk jijiyoyin wurin sai sun mutu saboda ba iska, lalacewa zai. In ba sa ba kafa sai an yanke ta. To ka duba a ɗauki ɗan adam ɗin gurin ɗinsa duk duka, la ilaha illallah. Ka tuna wane, ka tuna wane, ka tuna wane da ka sani yanzu yana wannan rami yana kwance. Kuma yanzu ni da kai wai duk muna nan muna zaman jira ne, amma mun manta. Ba mu iya yin sallah akan lokaci, ba mu iya tsayawa mu yi zikiri, ba mu iya tsayawa mu yi karatun alkur'ani, ba mu iya yi wa annabi salati, ba ma kyautata mu'amalar mu, ba ma kyautatawa mu ga muna cin halal a cikin abin da muke nema. Duniya ce kawai a gaban mu, amma kuma ga wani babban tashin hankali da yake gaban mu mun manta da shi. So aqida ta Ahlus sunna, kabari gidan kowa ne, kuma akwai azaba a cikin kabari.
Akwai kuma ni'ima a cikin kabari. Azaba ga wanda suka saba wa Allah, ni'ima ga waɗanda suka bi Allah. Kuma ba a yadda ba wani ya je ya roƙi wani a kabari, kowaye wani. Na ce maka kowaye, kuɗin goro, kowaye, ba a roƙon kabari. Sa mutum ya je ya zauna a gindin kabari yana kiran sunan mamacin fa, yana kiran sunan mamacin, wai shine jan carbi fa, saboda tsabar damsul basirati wal khuzlani. Shine fa wuridin sunan mamacin. Sai ka yi ciki 100 ka daga hannu ka roƙe shi ka ce ka ba mu kaza. Kaji in zai baka yake kwance a wannan wurin? Me yasa baka ganewa ne kan? Fama li haula'i alqaumi la yakaduna yafqahuna haditha. Ku gane wannan yana da muhimmanci matuƙa. قال حدثنا محمد بن بشار قال حدثنا وعباس العنبري وسوار بن عبد الله وغير واحد قالوا حدثنا يحيى بن سعيد عن سفيان الثوري عن موسى بن أبي عائشة عن عبيد الله بن عبد الله عن ابن عباس وعائشة رضي الله عنهما أن أبا بكر الصديق رضي الله عنه قبل النبي صلى الله عليه وسلم بعدما مات. سيدنا أبو بكر الصديق، na Aisha take ba da labari lokacin da annabi ya rasu, ya shigo ɗakin da annabi yake kwance, ya buɗe fuskar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya sumbance shi bayan ya mutu. Wannan hadisin sahihi ne ingantacce, yana nuna mana ya halatta mamaci bayan ya mutu a buɗe fuskarsa a sumbance shi. Babanka ne, ɗanka ne, yayanka ne, matarka ne, ɗiyarka ce, sallama ce kurin. Iya abin da za ka yi mai kenan, ka sumbance shi, ya tafi kenan, ka daina ganinsa. Wannan gangan jikin kuma an gama da shi, wannan shaksiyar ta ƙare rayuwarta. Duk wanda ya mutu shikenan, duniya an naɗe, an rufe littafin sa, zancen sa ya ƙare. Sai wani kuma, kowaye ne kuma ko kai ne, wallahi kana kwanciya yau labarin ka ya ƙare, komai naka na duniya ya tsaya. Ko kwana 40 ba za ka yi ba, kai ko wata ba za a yi ba, za a rabe kayan sawanka wallahi. Takalman ka wallahi ba za su yi maka kara su ce bari mu haƙura ba, sai sun rabe su. Wani ma bai gama rubewa ba ma wani ya fara sa kayan shi. Motarka da kake hawa a tafka ta a kasuwa a rabe ta, magada su ci. Katon gidan da ka gina sai dai kaga an zo an kawo masu aikin bulo suna faffasa shi, an tsatsaga shi, ya zama na magada. Wani ya ce zan yi aure a ciki, wani ya ce ni sai da shi zan yi, wani ya ce ni baran zauna a nan ba, ni tunanin babana zai dame ni, baran zauna a nan ba, baran zauna ba, zan fita waje, saboda kada tunanin sa ya rinka damun ka, tunanin ka ya rinka damun sa. Har agogo wallahi sai sun raba. Shikenan. Wannan matar taka kuma shikenan sai ta fara tunanin ba za ta aura kuma. Kaga dan adam ko? Eh, ka mutu ai an gama da kai. Ba ce a mun tara yaya da shi, a yanzu ya za a yi? Wallahi malam, miji za ta fara tana kana mutuwa za ta fara tunanin waye kuma za ta dora ta ci gaba da rayuwar da shi. Wannan rayuwar da ka yi da ita, wani kuma zai zo kana kabari kuma shi ma zai da ita. Haka duniya take. Shikenan kuma ita ma ta zama amarya, a zo a yi mata murna, a yi guda, wasu ma har da kiɗa wallahi. Mijinta ya mutu, ta yi sabon aure, ana mata murna, ana guda, an kira makiɗa da mawaka saboda akwai wadata, an yi fati. Mijinta ne ya mutu ba? Eh, to ai an gama da shi malam, ai ta gama da shi. Ko alfarma wa 'ya'yansa ba za ta yi ba, ba ta da kunya. Bari ta ce dan kunyan 'ya'yansa bai kamata ta nuna farau farau za ta sake sabon aure har za ta yi kiɗa, za ta yi waƙa ba. Ta je a yi mata lalle, a mata ƙunshi, a mai da ita amarya, a je gyaran gashi, a yi duk abin da mata suke yi, wai ita ma amarya. Malam kai mata kenan. Malam ka san cewa suke wancan nawa kika kwantar, nawa kika kwantar, ka gane miji nawa kika aura suka mutu suka bakki.
Ta kwantar da biyu, wata ta kwantar da ɗaya, wata uku ta kwantar. Tana nan mai ƙashin rayuwa. Ya kamata mutane su rinka wannan tunanin wallahi. Shi yasa Allah ya yi gaskiya, ya ce inna ma amwalukum wa auladukum fitna. Kwarai kuwa, inna min auladikum, daga cikin 'ya'yanku fitina, da iyalinku fitina. Ya ce aduwwan lakum, maƙiyanku ne ma. Ɗanka ya zama maƙinka, in ji ƙur'ani. Matarka ta zama maƙiyarka, in ji ƙur'ani. Saboda zama ne na rayuwa, yadda ka san rayuwa akan takarda, ba abin da yake dawwamar da ita ta yi daɗi irin bin Allah. Sa kana zaune da matar da ba ta bin Allah, ba amfani wallahi, ba amfani. In dai ba za ta bi Allah ba, to ba za ta bi ka ba, kuma wallahi ba za ta yi tausayin ka ba. Ha, to ai yanzu yanayin rayuwar ne. To ka ajiye aduwullah, kana abin nan ɗinsa, tunda ba za ta bi Allah ba kan ba shikenan, ai ba abokiyar zaman ka ba ne ba, ba za ta bi Allah ba, ba addini ne a gabanta ba. Hasbunallahu wa ni'mal wakilu. Qala haddathana Nasr bin Ali al-Jahdami qala haddathana marhum ibn Abd al-Aziz al-Attar an Abi Imran al-Jawni an Yazid bin Babanus عن عائشة أن أبا بكر دخل على النبي صلى الله عليه وسلم بعد وفاته فوضع فمه بين عينيه ووضع يديه على ساعديه وقال: ونبياه وصفياه وخليلاه. حديث أبو داود. أبو بكر yana wani gidansa a wata unguwa da ake cire ta wato Aliya. Suka aika masa, suka ce sai ka yi haƙuri, masoyinka ya tafi yau. Lokacin da annabi ya rasu kenan, baya nan. Lokacin da maza ya wafati, Abubakar baya unguwar. Ya zo ya tarar da mutane sun cika a gefen ɗakin annabi, ɗakin Aisha. Sai ga sayyidina Abubakar ɗin yana zuwa, ga masallaci ya cika, ga jama'a. Sai ce a buɗe hanya. Na'am, damun babban mutum ne, da ya zo suna ba shi wuri. Suka buɗe masa hanya, bai wa kowa magana ba. Yana cikin wani irin tashin hankali da damuwa. Ya shiga wajen annabi sallallahu alaihi wasallam, ya same shi mughatta, ya samu annabi yana lulluɓe, mughatta, yana lulluɓe. Fa kashafa al-ghita an wajhihi. Yana zuwa sai ya ɗauki wannan mayafi da aka lulluɓe fuskar annabi, sai ya yayi, ya buɗe fuskar. Wannan yake nuna dama malamai suka ce idan mutum ya mutu to a lulluɓe shi. Ko a daji ne aka yi haɗari, in mutum ya mutu kar a bar gawa haka a buɗe, ko gobara ko haɗari, ko ganye ne a ɗora, ko kwali a ɗora, ko wani ƙarfe ne dai a kife shi. Ba a san a bar gawa haka a buɗe, ba a so a ɗora wani abu a rufe ta. Wannan sunna ce. Wannan kafin a yi wa annabi wanka. Yau ga annabin da yake tunatar da su mutuwa, ga mutuwa ta same shi. Yau ga manzan Allah da yake ce da su za a je lahira, ga shi yau ta same shi. Shikenan yana duba shi ya tabbata cewa ya rasu. Kallonsa dai mai kallo na fahimta kwai, ko da an yi kuskure ko wani babban dogon suma ne, yana budewa fa'arafa annahu qad mat. Daga nan ya duba ya sani cewa lalle annabi ya rasu. Yana ganin haka hawaye ya zo masa, fa wada famahu baina ainihi, sai ya sanya bakin shi zai sumbanci annabi tsakanin idan annabi guda biyu, nan da nan, wannan dan kwarmin ramin nan tsakanin goshi da hanci, tsakanin ido guda biyu, ya sumbance shi. Wa ala jabhatihi wa qabbalahu taqbilata wada, ya sumbance shi sumbanta na bankwana, bankwana, bankwana. Shikenan. Anan malamai suke cewa wannan Yana nuna ya halatta a sumbanci mamaci kenan, kamar yadda ya halatta mutum ya sumbanci fuskar baban shi, goshin babansa, ko uba ya fuskanci ya sumbanci ɗansa, duk wannan ya halatta, ko mahaifiyarsa, ko wani malami, ko za a yi sallama dan ban kwana, ana yin wannan ala sabili tawdi'a. Allahu akbar. Ta ce bayan ya rasu sai ga annabi ya zo, sai ga sayyidina Abubakar ya zo ya shiga wajen manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, fa wada'a famahu baina ainihi, ya sanya bakinsa a tsakanin idanunsa guda biyu, ya ɗauki hannunsa ya ɗora akan wato ainihin wato hannun shi. Allahu akbar. A cikin damtsansa ya riƙe, sai ya ce wa nabiya, ya annabi, ya annabi na, ya annabin Allah, wa safiya, ya zababban Allah, wa khalila, ya badadin Allah. Wannan malam ana ce da su a larabci kalimatu ta'allumin wa tawajju'in, kalmomi ne na raɗaɗi, jin raɗaɗi, zafin abu da jin ciwo, saboda ya rasa annabi, ya rasa aboki. A wata riwaya ce, ya manzan Allah, Allah bai zai haɗa maka mutuwa biyu ba, mutuwa ɗaya ce a duniya, ba mutuwa guda biyu, mutuwa ɗaya ne. Mutuwan nan da Allah ya faɗa za ka yi ta, faƙad mittaha, hakika ka yi. Lalle annabi ya mutu. Daga nan kuma a lokacin a waje ma ana ta masu damuwa, masu wanda duk an shiga ka rasa ma me yake damun sabai. Ga Umar can kuma ya zo ya tashi, shi ma ya riƙe takwabi ya zare, yana ta rawar jiki, yana zuba, ya rude. Sai da Umar malam rudewa sosai, rudu ya shiga rudu, yana riƙe da takwabi, hannunsa yana rawa, yana ce in ya ji wani ya ce annabi ya mutu sai ya tsare wayansa. Ba a iya gaya wa wai Umar a zo gabansa a ce wai annabi ya rasu a wannan lokacin, baka isa ba. Sai mutum ɗaya da ya iya zuwa ya sakkana shi, ya zaunar da shi, sai na Abubakar ya ga irin yanayin ya canja. Shi kuma Abubakar ɗin Allah ya bashi wata nutsuwa, ga damuwar amma sai Allah ya bashi nutsuwa. Ya ce da Umar, koma ka zauna, koma zauna ya Umar, ijlis. Sai adiresin mutane, duk mutane aka tara su. Ya ce to ayyuhan nas, ya ku mutane, man kana ya abudullah fa inna Allah hayyul la yamut. Wanda Allah yake bauta, to muna shaida muku fa Allah raye ne baya mutuwa. Allahu la ilaha illa huwa al-hayyul qayyum la ta'khudhuhu sinatun wala nawmun. In dai Allah kake wa bauta, to Allah yana nan, ka ci gaba da bauta. Wa man kana ya'budu Muhammadan fa inna Muhammadan qad mata. Wanda kuma Muhammadu yake bautawa, to shikenan Muhammadu kan ya riga ya rasu, sai ka san yadda za ka yi. Nan gurin yana nuna musu cewa ku kwantar da hankalinku, mutuwar manzon Allah ba mutuwar addini ba ne. Ku kwantar da hankalinku, rabuwa da manzon Allah ba yana nufin an rabu da sallah, an rabu da zakka, an rabu da azumi, an rabu da sada zumunci ba, la. Sannan kuma yana isan musu da sako waɗanda suke cewa ko suke ganin annabi bai rasu ba, to fa inna Muhammadan qad mata. Kaga wannan kuma raddi ne ga waɗanda suke cewa ba a ce annabi ya rasu ba. Kasan wasu suna ganin cewa bai ma rasu ba, har yanzu ɗin nan akwai yan bid'an da su a ganin su yana nan. To yana nan yana ina? Ku gaya mana inda yake mu kai mai ziyara. Yana kabari, amma kuma tafka da warwara, kuma lokacin sai a ce to a tafi kabarin annabi, bari a je a yi masa me, a je a yi kaza. Fa inna Muhammadan qad mat, la ilaha illallah. قال حدثنا بشر بن هلال الصواف البصري قال حدثنا جعفر ابن سليمان عن ثابت عن انس بن مالك قال لما كان يوم الذي دخل فيه رسول الله صلى الله عليه وسلم المدينة أضاء منها كل شيء، فلما كان اليوم الذي مات فيه أظلم منها كل شيء، وما نفضنا أيدينا من التراب Wa inna lafi dafnihi sallallahu alaihi wasallam hatta ankarna qulubuna ko qulubana. Anas kenan ya rawaito wannan hadisi shahararre a duniya, ya ce yayin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya shigo Madina, yana muwazana ne, yana so yi balancing, zai iya yiwa, yana so ya kwatanta muku irin yadda suka fuskanci annabi, yadda annabi al'umma suka kasance, yadda garin ya kasance lokacin da annabi ya shigo Madina da kuma ranar da annabi ya bar Madina, ya bar Madina ya tafi lahira, ya yi wafati. Yana so ya gwada tsakanin wancan ranar da wannan ranar. Sai ke nuna mana cewa yayin da annabi ya shigo Madina, adaa minha kullu shay, komai da ka sani na Madina sai da ya haske, komai haske, akram kallah, haske, haske, ba wai fa wani abu, haske sosai. Da ya shigo garin kawai sai aka ga garin ya canja, yanda ka san wata irin wuta ce haka haska garin. Wannan dan a nuna maka lamarin annabi hakika ne, tabbas ne, wallahi wallahi mun yadda, mun yi imani wallahi. Falamma kana al-yawm alladhi mata fihi azlama minha kullu shay. Ranar da koyi rasu komai da ka sani sai da ya duhu. Malam, mutane idan su gaba ɗaya duhu ya nuna musu. Eh, ah, ai haka ne, ko yanzu zaka yi tabbatar in wani bala'i ya zo malam sai ka gaba ka ganin gaban ka. Haka ne? Labari wallahi malam aka baka wani labarin na bala'i na tashin hankali sai ga kamar ka makance. Kai idan mutum yana tsaye sai dai ga yana neman ya riƙe wani wuri zai faɗi. Ba shine in an ba mutum labari yake faɗuwa ƙasa ba. Duhu duhu shine azlama min kullu shay. Wannan yana nuna izamul khatbi alladhi alama bin nasi fi arja'il Madina. Sun wayi gari ya'ishuna faji'atan hiya kubra al-fawaji fa azlamat al-ardu fi a'yunihim washtadda al-alamu fi qulubihim. Kasa tayi baki a idansu, radadi yayi musu yawa a cikin zuciyarsu. Yace wallahi ba mu karkade hannunmu ba, ma nafadna aidina min at-turab. Kai muna fa cikin binne shi har mun sa shi a kabarin nan, ga hannunmu duk da turbaya da ƙasa. Wallahi ya ce wa inna lafi dafnihi, har bayan mun binne shi wallahi hatta an karna qulubana, har sai da muka yi inkarin zakatan mu, kai anya ku ba ƙarya ba ne ba. Yace mun kai shi ba mun binne shi, ga hannayenmu da ƙasar binne shi ba, amma wallahi zukatanmu muna neman mu ƙaryata zukatanmu ce ba haka ba ne, ba annabi ba ne ya mutu, ba shi muka binne ba, wani ne. Ka san Umar me ya ce lokacin da annabi ya rasu? Cewa bai mutu ba. Ya ga ya ce bai mutu ba fa, inna ma ghaba ka ghaibati Musa. Yace manzo Allah bai mutu ba, ya tafi ne ya ɓuya kamar yadda Annabi Musa ya tafi ya bar banu Isra'ila, ya tafi ya shekaru ɗin nan. Allah ya ce shekara 30, fa atmamnaha bi ashrin fatamma miqatu rabbih 40, ay shekara afwan kwana 40, kwana 30 ya cika masa ya zama kwana 40. Ya ce to irin wannan tafiyar yayi zai dawo. Inna ma ghaba ka ghaibati Musa, ya ce ba mutuwa yi ba. Kai. قال حدثنا محمد بن بشار وعباس العنبري وسوار بن عبد الله وغير واحد قالوا حدثنا يحيى بن سعيد عن سفيان الثوري عن موسى بن أبي عائشة عن عبيد الله بن عبد الله عن ابن عباس وعائشة أن أبا بكر قبل النبي صلى الله عليه وسلم بعد ما مات. Wannan hadisin ai mun karanta shi ko? قال حدثنا محمد بن حاتم قال حدثنا عامر بن صالح عن عائشة عن عروة عن هشام بن عروة عفوا عن أبيه عن عائشة قالت توفي رسول الله صلى الله عليه وسلم يوم الاثنين. عائشة تشي bayan wannan bayanin ce to ina shaida muku annabi ranar Litinin ya rasu. Na'am, duha al-ithnain, a lokacin walaha, an yi sallah asubahi an gama, gari ya waye, ba ya azhar ba, da irin safiya ɗin nan kawai sai aka ji wannan faji'a.
Wannan labari marar daɗi. Wannan akwai haddada ranar da annabi ya rasu. Wannan mahallu ijma', malamai sun yi ijma'i, kuma shine da yawmul ladhi wulida fihi alaihi salatu wassalam, ita ce kuma ranar da aka haife shi. Ranar da aka haife shi, irin wannan ranar, ranar ne ya rasu, haka Allah ya zaba masa. قال حدثنا محمد بن أبي عمر قال حدثنا سفيان بن عيينة عن جعفر بن محمد عن أبيه قال قبض رسول الله صلى الله عليه وسلم يوم الاثنين. Ka gani, shi ma ce an ɗauki ran annabi ranar Litinin. Fa makasa zalika al-yawma wa lailata thulatha. Haka wannan ranar annabi yana kwance bayan ya rasu din har ma daren Talata. Wa dufina min al-layli, a cikin dare aka binne annabi. Wa qala Sufyan wa ghayruhu yusma sautu al-masahi min akhir al-layl. Ana jiyo karan diga, shine masahi, diga da abun tono, diga, tebur, gatari, almasahi, karafuna da ake tono, ake tona rami. Malam, cikin dare ana jin kwal kwal, ana kwashe ƙasa, wato kabarin da ake tona annabi kenan. Wannan garar ta me? Ai tonon kabarin annabi ne. La ilaha illallah. Shi ma sai an sa shi a cikin ƙasa? Wallahi sai an sa shi. Allahu akbar. To wannan yana nuna mana kenan ba a lokacin da annabi ya rasu ba a lokacin aka binne shi ba, kai ba ma ranar ba, sai da ya kwana. قال حدثنا قتيبة بن سعيد قال حدثنا عبد العزيز ابن محمد عن شريك بن عبد الله ابن أبي نمر عن أبي سلمة بن عبد الرحمن بن عوف قال توفي رسول الله صلى الله عليه وسلم يوم الاثنين ودفن يوم الثلاثاء. Kaga wata riwayar kuma, annabi ya rasu ranar Litinin, ba a binne shi ba sai ranar Talata. Wani zai ce, to me yasa aka yi jinkiri? Saboda malam saɓani ake ta samu wajen wankansa. To an shiga tashin hankali malam, wa yake maganar binne shi tukunna? A yadda ya mutum ma tukun tashin hankali ne. Bayan an yadda ya rasu, to ya maganar wankansa, ya za a mai wanka, da kaya ko ba kaya? Za a kwabe shi kamar yadda ake kwabe kowa? A'a, aka yi ta saɓani. To ya ina za a kai shi a binne shi? Shi ma saɓani. To ya maganar sallah, wa zai masa sallah? Za a mai sallah? Shi yanzu annabi yana buƙata a yi mai sallah ko ba sai a yi mai sallah ba? Malam, da ƙarshe fa malam shi kowa mutum ɗai ɗai, biyu biyu, jama'a jama'a, 10, 20, 30 30, 50 50, sai a taho zuga, sai su zo su tsaya, sai su yi mai sallah, su yi mai addu'a, sai su fita. Wasu sai su zo zuga zuga, maza suka yi, mata suka zo suka yi. Sai da aka gama, wani ya ce shi kadai zai zo ya tsaya akan gawa annabi, ya tsaya ya yi mata addu'a shi kadai. Malam kaji, a yi mata addu'a ba a roƙe ta ba. لقد كان لكم في رسول الله أسوة حسنة لمن كان يرجو الله واليوم الآخر. Allah ka ba mu kyakkyawan cikawa. Ya Allah ka ba mu kyakkyawan cika. اللهم إنا نسألك حسن الخاتمة. وسبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.